Gidan Mijina, babi na 4. Da sauri ya tashi zaune daga kwanciyar da ya yi. Ya kama hannayen Hajiya duka biyun ya riƙe. Wayyo Hajiya, ni ma na yi tunanin haka. Wayyo Allah na, kar fa ta je ta shiga jikina ta cutar da ni. Ya faɗa fuska fal tsoro. Kai ba lalle ba aljana ba ce, ka san talaka ma akwai mai wadatar zuci. Wataƙil tana da haƙuri ne, shi yasa ta tafi, ko kuma ta ga mai mota ba sa'an faɗanta ba ne, kar ta je ƙaramar magana ta zama babba. Hajiya ta faɗa tana kwantar masa da hankali, amma a ranta ta yi mamaki ƙwarai, don ita duk tunaninta talaka babu abin da yake buƙata a hannun wanda yake da wadata sama da kuɗi. Haba, yawa Hajiya, har na ji daɗi. Me za a yi da mutanen ɓoye? Ya faɗa yana jin ƙarfin gwiwa. Ganin Hajiya ta zara ido, ya gane ya yi ɓaramɓarama. A'a, ba me za a yi da ku nake nufi ba, ya canza maganar. Don kar aljanun da ke ciki gidan su ji shi. Dariya suka sanya dukkansu, suna miƙewa suka tafi baiwa cikinsa haƙƙinsa. Don lokacin sun san Yaya Abdullahi ya dawo da kuma Dadi. Na ce aikin me taimaka da zaka biyo ta da kaya har gida? Abba ya faɗa yana bin Kebi da kallo. Wallahi Abba babu aikin da na masa, don Allah ka yarda da ni, Aisha ta faɗa wasu hawaye na bin kumatunta. Baki ake tambaya ba, rufe mana baki mai arhar hawaye, Umma ta ce tana hararta. Da kai fa ake, ka tsaya kana ƙarewa mutane kallo. Cewar Umma tana aikawa da Kebi wata uwar harara, dan ba ta so ko kaɗan ya ga fuska a wurinta. Saboda gaba kar a yi gigin ƙara tare mata yarinya a hanya. Ba don wannan bebin da kuka ajiye ba, da ba ku isa ku ganni ba ma, bare har ku samu damar faɗa min magana. Ya faɗi hakan a zuciyarsa, a zahiri kuma ya ce, wallahi Abba babu wani aikin da ta yi min. Babu wani aikin da ta yi min, ka ji ma da kanta ta furta hakan da bakinta. Kebi ya ce yana mai da fuskarsa kan salihan mutanen don su ƙara yarda da shi. To me amfanin bayar da kaya tunda ba ta yi maka wani aiki ba? Kula dan aikin ne ya fara zuwa, a gaba kake so ka sa ta ta yi aikin. Umma ce ta masa wannan tambayar. Ni fa kamar yadda na faɗa cewa babu aikin da ta yi mini, kuma hakan ta faɗa da bakinta, ba ta yi min komai ba. Kuma babu wani aikin da za ta yi min nan gaba, kawai zan ba ta kaya ne don kyautatawa, kuma duk mutanen da ke da buƙata baka gansu ba sai Aisha kawai ka gani? Abba da tun ɗazu bai magana ba ya katse shi da tambayar. Ba haka ba ne, yaya ne? Cewar Umma da ta matsa a sallami Kebi saboda ta ƙosa a cikin gidan. Wato na fallatsa mata ruwan kwata ne. A maimakon ta yi min rashin kunya sai ta yi min saɓanin haka. To shine hakan ya burge ni nake so in kyautata mata. Ita kuma ta ɗauka cutar ta zan yi, shi yasa take ta gudu, amma Allah yana kallo, ba ni da niyyar cutar da ita. Amma in haka ya ɓata muku rai, don Allah ku gafarce ni. Kebi ya faɗa yana ajiye ledar a ƙasa yana haɗa hannu wuri guda alamar roƙo. Sauke hannuwan babu komai, amma ka tafi da kayan, kuma ina so daga yau ko a ina ka ganta babu kai babu ita, bare har ka ce za ka bata wani abu. Abba ya faɗa yana miƙa hannu ya kama Aisha, ya yi wa Umma nuni da su koma ciki. Daidai ƙofa Aisha ta waiwayo ta kalli Kebi da ke kallon su kamar ya bi su. Shi ma ledar ya ɗauka yana baiwa wannan yarinyar da ke wasa. Karɓa ta yi tana tsalle tana cewa ta gode, amma Kebi ko sauraron ta bai yi ba ya tafi. Ga wani irin zafi da ransa ke yi masa, don shi gani yake sun wulaƙanta shi. Shi da yake da mata masu aji, sai wacce ya ga dama zai kula, amma sun tsare shi da tambaya akan wannan figigiyar yarinyar tun bai ce yana son ta ba ma. Haka dai ya ƙarasa gun motarsa ya shiga ya figa ya tafi. Tun daga wannan rana, Kebi bai sake ko kallon hanyar da za ta sada shi da unguwar su Aisha ba. Sai dai kuma yana nan zaune daram a zuciyarsa, don yanzu duk da dai yana kula 'yan mata. Duk da dai yanzu ya daina kula 'yan matan nasa, amma sai Zulaihat da ke nace masa ta ƙi rabuwa da shi. Yanzu ma baya zuwa ko ina, sai dai ya zauna yana tunani a gida. Ya shiga damuwa koyaushe ba shi da tunani sai na Aisha, so yake ya ganta ko ya sami sassauci a zuciyarsa. Aisha kwa tun daga wannan ranar Bata sake tuno da Kebi ba. Umma ce ma take tambayar ta ko ya kuma tare ta a hanya, amma sai ta ce bai sake ba. Ko ganin motarsa ma bata sake gani ba. Bare shi tun Umma na tambayar ta har dai daga ƙarshe ta gane ya riga ya tafi ba zai dawo ba. Sai dai ita Aishar tun tana tuna shi. Sai dai ita Aishar tana tuna shi ne kawai in za ta wuce ta wurin da suka haɗu da shi. Tana sauri ta wuce wurin don tana ganin kamar zai sake biyo ta ne. Don haka da ta isa wurin take ƙara wutar sauri. Don kullum gani take yana nan yana jira ta zo ya bi ta da gudu. Daga ƙarshe dai kullum ta zo wajen sai ta hau kiran sunayen Allah. Bayan sati 3, Kabir ya shiga damuwar da bai taɓa zata zai shiga ba a iya rayuwarsa ba. Gaba ɗaya ya yi baƙi ya rame, baya iya komai sai tunani, duk ya fita a hayyacinsa. Hatta Hajiya ta kasa gane me yake damunsa, saboda ya ƙi ya faɗa mata, don ya tabbatar matuƙar ya faɗa mata akwai gagarumar matsala, don za ta je ne ta shuka musu rashin mutunci. Domin tana iya cewa asiri suka yi masa suka ɗauke masa hankali. Wannan dalilin ne yasa ya ɓoye musu gaba ɗaya damuwarsa. Duk da sun damu da damuwar tashi, haka yake ta zazzaɓi. Sun kai shi asibiti ba adadi, amma kullum abin ƙara gaba yake. Kebi da ya ga abu ya ƙi daɗi, don haka ya nuna musu ya samu sauƙi. Don yana so ya fita ya ɗan je ya ga abar sansa, kuma muradin zuciyarsa, don matuƙar bai warke ba, ba za a bar shi ya fita ba, bare ya je gun muradin nasa. Tun da ya dawo daga masallaci da asuba, bai koma ya kwanta ba, wanka ya sake shiga. Dama da zai tafi masallaci ya yi wanka, ya fito ya shirya cikin wani farin lallausan yadi da aka yi wa ɗinkin hannu, sun yi matuƙar yi masa kyau. Hula da agogo ya sa da takalmi, ya ɗauki fon ɗinsa, ya kira Hajiya ya faɗa mata zai je suturar wani kakan abokinsa da ya rasu. Hajiya addu'a ta yi masa, ta ce sai ya dawo. Don dama damuwar da yake so ba ta so kuma sai take gani kamar ba zazzaɓi ba ne kaɗai ke damunsa. Ki ya yi wa motarsa, ya fita yana zuba ƙamshi, ƙarfe 6:55 daidai agogo ya nuna masa. Sauri yake yana so yau ya ganta ko ta je school, don ba zai iya jurewa ba har sai an tashe su daga makaranta ba. A nesa da inda yake fakin ɗin motarsa ya faka ya fito, time ya duba. 7:19. Dan ma ya yi ta yanke gosulo, da ba zai bari ya iso da wuri ba. Tafiya ya soma yi a ƙafa, ya ɗan yi nisa da wurin motar tasa, ya yi ya laɓe. Dam! Zuciyarsa ta ba da, ya tuna ko dai ta daɗe da tafiya, ya yi sauri ya duba agogon shi. 7:39, ya salam, yana jin wani zazzaɓi-zazzaɓi na neman ya rufe shi. Runtse ido ya yi da ƙarfi, yana jin kamar ya kurma ihu, ko ya samu sassauci da raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Buɗe idanu ya ji zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri, kamar an ce ya ɗago. Ai kuwa ya hango Aisha a tafi a nitse, kamar da yadda ta saba tafiya. Zuciyarsa ce ta hau sanyi. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi, yana ƙara buɗe ido sosai, don ko zai iya hango ta, yadda zai hango ta sosai. Har ta zo kusa da shi ta wuce ba tare da ta gan shi ba. Shi ma ƙara ƙura mata ido ya tamkar zai fito da idanun shi. Daddaɗan ƙamshin turaren da ta bar mishi mai sanyin ƙamshi ya ƙara rurutuwar wutar santa a zuciyarsa. Da ƙyar ya lallaɓa ya koma motarsa ya tafi, don har 8:10 ta yi. Tun daga wannan rana Kebi kullum sai ya zo daidai lokacin da Aisha take tafiya makaranta. Don har sau biyu yake zuwa, amma time ɗin da aka tashe su daga boko yake zuwa, sai kuma ya dawo da yammaci in an tashi daga Islamiyya. Ya daina zuwa da safe don kar Hajiyarsa ta gane sa. Kuma sannan Hajiya za ta iya sa a rinƙa bibiyarsa. Daga ƙarshe a zo a samu matsala. Ya yi sati 2 yana zuwa ba tare da ya bari Aisha ta gan shi ko sau ɗaya ba. Kuma ya yi haka ne don kar ta faɗa a gida cewar yana zuwa, amma kuma shi ma haƙuri yake don yana so ko sau ɗaya ne su haɗu da Aisha. Ba wai yake ganin ta ba, so yake su haɗa ido da ido.
Don haka yau ya yanke shawarar zai fito da gan shi, ko ma menene zai faru sai dai ya faru. Ƙarfe 5 daidai ya gama shiri tsaf. Kan nan ya gama shiri tsaf, ƙananan kaya ya sa, baƙar riga mai ƙaramin hannu an rubuta Gucci a jiki da capital letter, sai jeans da takalmi mai yatsa, sai agogo da zobuna na azurfa da ya sa ya fesa turarurruka masu ƙamshi. Wayarsa ya ɗauka zai kira friend ɗinsa Aliyu, sai kuma ya fasa don bai so ya kawo masa matsala. Dan Aisha ba ɗaya take da sauran mata ba. Hannu ya miƙa ya ɗago haɓarta. Hannunta ta sa ta buge nasa hannun daga haɓar tata. Hannu ya sa ya riƙe duka hannayen nata ya haɗe su guri ɗaya. Ya riƙe da hannu ɗaya. Sunkuyar da kanta ta yi tana ci gaba da ƙoƙarin ƙwace hannayenta. Amma ina, ya musu riƙo mai ƙarfi da ba za ta iya ƙwacewa ba. Hannu ɗaya ya sa ya ƙara ɗago fuskarta da ke jiƙe da hawaye. Don kuka take sosai, tana tuna faɗa da kuma kashedin da ummarta take mata na kar ta kuskura ta bari namiji ya riƙe ko hannunta ne, balantane har ya taɓa mata jiki. Baki ta kai za ta jize shi, ya yi sauri ya janye hannayen. "Ka sake ni, ba na so," ta ce da muryarta mai sanyi da sanyayawa. "To me dan na riƙe ki?" Ya tambaye ta yana mai kallon ƙwayar idonta. "Ai ni ba 'yar iska ba ce, kuma na ga su Abba sun mana katanga da kai," ta ce tana mai ɓata rai alamar ba ta so. "To ai ni ba ɗan iska ba ne, kuma wa ya ce miki an mana tsakani da ni da ke? Ni da ma ba tsakani aka yi mana ba, yanzu ma tambayar ki zan yi, kina bani amsa zan tafi, sai kuma gobe zan dawo." Saurin zaro fararen idanunta ta yi, jin ya ce zai dawo gobe. "Tambaye ni, amma kar ka ƙara dawowa. Ya sunanki?" Ya tambaya yana murmushi tare da kanne ido ɗaya. "Ka sake min hannu in faɗa maka." Ajiyar zuciya ya saki da ƙarfi sannan ya sakar mata hannu. "Sunana Aisha Umaira, ni kuma sunana Kabir," ya ce yana mai sakin ƙayataccen murmushi. Ta taɓa baki ta yi ta juya za ta tafi. Hannu ya sa ya riƙo hijabinta. "Wannan ba irin tarbiyyar ki bace. Wannan ba irin tarbiyya ta bace, kar ka ƙara," ta ce ranta a mugun ɓace tana masa kallon up and down. "Sorry," ya ce yana jin daɗi a ransa. Yau ya samu mata ba kamar 'yan matansa ba. Da in ka taɓa Yau ya samu mata ba kamar sauran 'yan matansa ba, da in ka taɓa mace ko jikinta, da wani lokacin ma su suke taɓa maka. Allah ya shirye mana. Allah ya shirya mana. Amin. Juyawa ta a hanzarce ta fara tafiya ba tare da ta kuma bi ta kanshi ba. "I love you, Aisha," ya ce da ƙarfi yadda za ta jiyo shi. Saurin tsayawa ta yi tare da juyowa. Yanda ya ga ta tsaya ya mai da hankalinsa yana kallonta kamar mai jiran wani tsammani, sai ya tuno mata da wani malaminsu wanda ya yi musu tifi mai abin dariya. Hakan da ta tuna sai ya sa da ta saki wani murmushi mai sanyi kafin daga bisani ta juya ta ci gaba da tafiyar ta abinta. Ta bar Kebi da baki sake yana bin bayanta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Murmushin da ya gani kwance a fuskarsa ya dilmiyar da zuciyarsa a cikin kogin santa, dan gani yake kalmar da ya furta ce ta sa ta murmushin. Hannu ya dunkule ya naushi iska tare da furta "Yes." Mota ya shiga ya ƙure music ya fita da gudu, ran shi kal farin ciki. Aisha haka ta ƙarasa gidansu tana mai ɓata rai akan taɓa ta da Kebi ya yi. Haka ta shiga gida da fargaba don ta Dan ta sa a ranta matuƙar Umma ta tambaye ta dalili na ƙin dawowarta da wuri, to ba za ta ɓoye mata komai ba, sai dai tana tsoro ta ce har hannu ya riƙe mata. Sallama ta yi. Umma da ke bayi ta yi garan murya. Shiga ɗaki ta yi, ta cire yunifom ɗinta. Ƙamshi ta ji wanda ba nata ba. Tunowa ta yi da mutumin da ya riƙe mata hijabi, wanda ya kira kanshi da suna Kabir. Nan da nan ta ji gabanta ya yi mummunar bugawa. Haka kuma ya yi daidai da kiran da Umma take kwala mata, wanda hakan ya ƙara sawa ta ruɗe, ta ɗauki yunifom ɗinta ta tura cikin durowa, tana zaro ido. Wai Humaira, me kike yi ne a ɗakin nan? Sai kira nake miki amma baki fito ba. Umma ta ce tana daga waje riƙe da buta. Ki yi haƙuri Umma, na tsaya cire kaya ne da na ninke. Ki yi haƙuri Umma. Na amsa, kaya nake ninkewa ne, gani nan zuwa. Aisha Humaira ta ce tana fitowa daga ɗakin, gabanta na dokawa da ƙarfi. Ki kula ki zo ki yi alwala ki yi sallah, Umma ta ce tana famar tata alwalar. To Umma na, ta ce tana sauke wani numfashi, ta ɗauki buta ta nufi bayi, tana mai gode wa Allah. Da Umma bata tambaye ta ba me yasa ta daɗe a hanyar Islamiyya da me yasa ta daɗe a hanyar Islamiyya ba, dan ba za ta ɓoye mata komai ba, ita kuma ba ta so ran Ummar ya ɓaci, tunda dai matuƙar za ta faɗa mata dole ranta ya ɓaci, ita kuma ba ta so. Tun daga wannan ranar, Kebi kullum sai ya tara Aisha Humaira, sai dai kuma bai ƙara yunƙurin taɓa mata yatsa ba, bare hannu ba, ko kuma wani abu mai kama da wannan. Sai dai ba ta mishi magana, sai dai ta yi murmushi dan ya mata magana, amma kuma ba ta wani ɓata lokaci take tafiya. Yanzu ta saba da shi sosai. In ma ba school tana shiga damuwa in bata gan shi ba, duk da bata ganewa kuma bata fahimtar kalaman da yake gaya mata. A haka har ta shiga SS2, domin a lokacin ne ta gane manufar Kabir. Ta saba da komai da yake gaya mata. Wani lokacin ma tana maida masa da martani domin saboda soyayyar da yake mata sun shiga zukatanta sosai. Duk da har wannan lokaci gaba ɗaya ɓangare biyu ba su gane me ke faruwa ba, illa dai Ummar Humaira da ta gane 'yar tata na tunani da kuma kaɗaici wa ita kaɗai. Haka ne yasa ta fara zargi ko ta fara kula wani saurayi ne ba su da masaniya. Haka ne yasa ta ƙara sa mata ido akan tarbiyyanta, domin ta kai wani mataki da maza suke kai mata hari na neman love a gunta. Ta girma sosai, halittarta ta ƙara fitowa da diri.